Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu a wannan rana a insha Allah rabi yau Asabar, wato muna 23 ga watan 12 2023, wanda za mu tattauna da wato Hajiya Maryam, wanda a baya kun taɓa jin mu da Hajiya Maryam mun tattauna. Maryam dai mun san cikakkiyar Jamus ce wacce mun tattauna hira da ita a baya in ba ku manta ba. Wannan karo kuma gashi ta kuma ziyartar mu, ko kuma mu ce mun mota, za mu ƙara tattaunawa da ita a wannan lokaci. Amma kafin in ce komai, Hajiya Maryam, muna so ki gabatar mana da kanki ga masu saurare.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Maryam Musa Hassan, wanda aka fi sani da Maryam Bauchi, yar gida Aki Baba Yola.
To, alhamdulillah, Hajiya Maryam, da yawa wanda kika faɗi wannan sunan za su tuna ki. Mun san duba da cewa Hajiya Maryam mun san shahararriyar mawaƙiya ce ke, wanda a baya in ban manta ba, ba mu sani ba dai lokacin da har kika yi wa Sarki Garkocin da yana kan ganiyarsa kika ɗan masa waƙa, wanda a da ba mu sani ba kina ra'ayin Gora Maɗa ne ko kuma ya abin yake, ko kuma da ke Gora Maɗa ce shine ba mu sani ba, ko kuma dama can Jamus ce ke, kawai dai ra'ayi ne sa kika yi waƙar. Yanzu masu saurare za su zo su ji wannan tukunna.
To, alhamdulillah ala kulli halin, kamar yadda ka faɗa Oga Musbahu, lokacin da na yi ma Garkuwan da waƙa lokacin yana kan ganiyansa, sannan kuma ni gaskiya ni ba na Gurmaɗa.
Na'am.
Saboda gaskiya ni ina supporting ɗin Jamus ne, dan ni gaskiya ina Jamus. To dalilin da yasa na yi ma Garkuwa kuma lokacin waƙa, saboda gaskiya irin damben da yake yi shine dai kamar masu dambe lokacin gaskiya yana burge ni a wasa.
Na'am.
Saboda yana ƙoƙari sosai. To ƙoƙarin da yake yi sai ni kuma sai na masa waƙa saboda irin ƙoƙarin shi da yake yi a dambe.
Gaskiya ne.
Kaji dalilin da yake kenan na yi masa wannan waƙa.
Gaskiya ne. To Hajiya Maryam, kafin mu ci gaba da tattauna wannan a ko a can ƙarshe ne in Allah da za mu yi ƙoƙari mu ɗan sa wa masu saurare wannan waƙa, shahararriyar waƙa wacce kika wa Garkocin da a tuna baya. Daidai da yanzu mun ga kin ma shiga kina cikin Jamus tsage-tsage a cikin wannan lokaci, don a wancan hira da muka yi da ke ba zan manta ba cewa a Sanata Tawa kin ɗan rikita ta. To amma yanzu na ga Sanata Tawa ta ji ki kin yi shiru ne, amma ina ganin Sanata Tawa ta miƙe zaranta yanzu don tana cin karanta ba babbaka. To amma ba mu sani ba ko ke ta riga ta sallame ki, ke kin ma yanzu ta gama da ke, ba mu sani ba.
Ai Oga Musbahu, Sanata Tawa ba ta isa ta sallame ni ba.
Na'am.
Ina gaya maka wannan magana, ita Sanata Tawa kamar yadda akwai wanda ai muka sallame ita, ita ma yanzu haka ba ta nan, ta tafi. Kaga tsoro ne ma yasa ta tafi ta bar ƙasa ma gaba ɗaya.
A kira so ki ce Hajiya Ramatu Jaji kenan?
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Hajiya Ramatu Jaji ita nake magana a kai.
Eh.
Yanzu ina gaya maka tsoro ne yasa ita Hajiya Ramatu Jaji ta tsallake ma ta bar ƙasan ma gaba ɗaya.
A wai tsaye, Hajiya Maryam, ba kya tunanin cewa uzuri ne kama ta na tafiya, ko kuma kina ganin gashi ta ci ne?
Ai ina gaya ma Oga Musbahu, kawai ka san idan ana ba wa mutum wuta wani lokacin to sai nemi hanyar guduwa. To bi ita Sanata Tawa ita ma tana gab da gaskiya. Eh, to ina gaya maka Oga Musbahu, ita ma Sanata Tawa ina ga ina gab da yi ma Sanata Tawa biza fa. Za ta je can Saudi ta yi zamanta a can.
Eh. A wato Sanata Tawa kina sa ran korata ita ma kenan, kamar inda kike tunanin Ramatu Jaji ke ki wuya ce ta sa ta kika kore ta kenan saboda kisa da suke sha.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ba ka da labari a mu da muka sa Sanata Tawa kuka ba, Ramadan bai sa ta kuka ba ne?
Gaskiya, eh, to gaskiya ne magana ki dai tana kusa da gaskiya, dan na ji a hirar da muka da sarauniyar Jamawa Wato ita ma Maryam mai sunan ki wacce muka hira da ita, wato sarauniyar Jamus ta nan garin na jihar Nasarawa, ita ma na ji tana faɗa cewa an sa sanata kuka. To wai ko wannan kukan da gaske ne an sa sanata Tawa ne?
Ai ina gaya maka da tawaye duk biyu yana sauka idon Sanata Tawa.
To Hajiya Maryam, kafa ki manta cewa fa sanata lokacin sanata tana nan tana tsaye tana ganin cewa fa ku Jamus ba wani abu da za ku iya yi, har yanzu ita ce ludayin ta yake akan dawo.
To ai wannan ina gaya maka Oga Misbahu, wannan duk tatsuniya ne. Mu har yanzu Jamus kowa yana gani, duniya tana kallo. Ai babu kaman Jamus.
To.
Ƙwarai kuwa babu kaman Jamus. Jamus su suke tashe, ina gurmaɗan suke, ina suke, ina mazan, kowa fa ya kwanta.
To a kake gaba wai kamar kun samu nasara kwanan nan kun bige autan na Aisha a garin Maraba a nan, kuma autan na Aisha an baki manta ba yayi muku banna fa sosai kafin ku bige shi, sai da wajen wata 7 bai faɗi ba, amma kun zo lokaci ɗaya kun bige shi, amma kuna ta kuri kuna cewa kun ci babban nama, kun ci babban nama.
Ai Oga Misbahu dama in ji Bahaushe ce makashin maza maza ka kashe shi, dole wata rana kana abun nan kana kashewa, kai ma da a kashe ka wata rana. Wannan dole wannan. Amma duk da haka Jamus fa Jamus ɗin nan fa Jamus ɗin ne.
Eh.
Kwarai, don labarin gurmaɗa kama ba a ta su shine gaskiyar magana. Duniya yanzu ta ɗauka Ramadan Ramadan ga sunan barkatai a Jamus ɗin. Ai yanzu Jamus ita ne on top ai.
To yanzu Hajiya Maryam, a kusa abu na kusa da na ƙarshe, me fatan ki da su shugabannin Jamus naku na ƙasa gabaki ɗaya?
Gaskiya ne.
Su baba sa Alhaji Baba na yan kuzo da sauransu da su Saraki Soja, ga su nan dai duka dai shugabanni wanda suke na Jamus, me fatan ki da su?
Wannan gaskiya ne, za mu ba fata na da su Alhaji Baba na yan kuzo, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka Jamus, sannan kuma su da suka ba da goyon baya suke nuna abubuwa, don duk wani nasara da kaga ake ta samu duk yana tattare da su.
Gaskiya ne.
Tsayin daka duk wa'annan abubuwa yake faruwa. To addu'a da zan musu shine Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka Jamus, ya ƙara ɗaukaka su, ya kuma ƙara haɗa kan kawunan gaba ɗaya 'yan Jamusawa. Nasara kuma tana tare da mu da izinin Allah, don gurma da an ajiye su a kwandon shara ba ta suma.
To kudu ba kwa magana su, Hajiya Maryam?
Su wancan kawo da su da babu duk ɗaya ne.
A nufin ki kun shafe ɓangaren kudu?
A wancan kan labarin su yanda ka san a yi gini a ɗauko siminti a kwaɓa a shafe filasta, to haka muka yi ma 'yan kudu.
Hajiya Maryam, kafa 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 kudawa su ji ki wallahi su fito fa su mai miki da raddi fa, Hajiya Maryam.
Ina da bakin da zan ba su ansa daidai, gaskiya ne guda ɗaya shi za a faɗe ta ko za mu bawo.
To Hajiya Maryam, abu na ƙarshe, wani jin me ya gargaɗin ki da sanata Tawa, ko kuma me ya shawarar ki da sanata Tawa?
Sanata Tawa ina ba su shawara ta kiyaye, don tana gab da tafiya ita ma, shi ne kawai za ka biya ziyara matu jaji.
Au. Eh.
Muna nan muna kallon ta, ba wai ba muna ni dama ni Oga Misbahu gaskiya a shekara sau ɗaya nake magana, idan ne magana kawai an tashi magana ya ƙare, don gaskiya kawai take fitowa.
To Hajiya Maryam, kafa a ce fa kaki irin shigowa Kano, don na ji an ce sanata Tawa tana nan za ta shigo Abuja jihar Nasarawa kwanan nan, saboda wai ta ji yaƙin ana nema a cita da yaƙi, tana cewa za ta shigo jihar Nasarawa. Kada a ce ke ba biyo ta jihar Nasarawa zaki.
Sanata Tawa ko na biyo ta ko ban biyo ta ba, mu a kullum nasara ne take biye da mu, ba sai mun bi ba.
Eh.
To ita ta za ta je Nasarawa ne ko abin ne ka faɗa, to ita za ta sa su ci gurma da su ci damben ne?
To eh, ta ce ai da kanta za ta zo gurin yaƙin. Eh.
Kan gaba, don haka zuwan ta duk ba zai tsorata mu ba, mu nasara tana tare da mu, Oga Misbahu.
Ta. To Hajiya Maryam, a ƙarshe me zaki ce?
Eh to abin da zan ce, Allah Ubangiji zai ne haɗa kawunan ya ƙara haɗa kawunan mu baki ɗaya.
Sannan kuma wayanda suke ba mu haɗin gwiwa da ƙarfin gwiwa, wayanda jama'a da suke kallon mu, duniya da suke kallon mu, muna musu fatan alkhairi sosai. Oga mu zuwa kai ma da kake da muke hira da kai kuma kake ƙara yaɗa wannan dambe, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka kuma ya ƙara rufa asiri baki ɗaya.
To amin Hajiya Maryam, godiya miki. Hajiya Maryam, a ƙarshe za mu ɗan saki waƙan nan taki wacce kika yi wa garkocin da, amma ba mu sani ba ko za ki dawo gura maɗa.
Kai babu labarin gudu maɗan nan oga mun zuwa kwata-kwata, ni kwata-kwata ma ba zan dawo gudu maɗa ba.
To ai mun ga waƙa fa da garkocin da fa kika fara waƙa fa. Kika fara masa waƙa.
Fara waƙa lokacin na fara waƙa magarkwancin da kuma ina baka labari ma ban tsaya ma na yi creating wani ɓangaren nake guda ɗaya ba. Saboda damben garkwancin da ya burge ni ma na fara na masa waƙa, amma ni gaskiya har da Allah Jamus nake baka ji waƙa da ni ma na Jamus, ku ba mu kiɗan Jamusawa arewawa na dambe.
Eh, gaskiya ne, na ji wannan waƙar ma. Ai wato a wannan fili Hajiya Maryam, da a ce ina da waƙar nan ai da na sa ta an shakata da ita, amma bari dai zan laluba, idan Allah ya sa na ga waƙar nan zan iya sa.
Masu yan kallo masu jin mu ko da kaɗan ne su ji yadda na kirara mana Jamus, saboda ai Jamus ko a bacci na aka tashe ni sai na ɗan rera waƙan Jamus.
To amma Hajiya Maryam, ai mafari za mu sa wacce kika yi garkocin da ita za mu fara sawa tukunna.
Eh, ba damuwa oga musu wannan ma yayi.
To Hajiya Maryam, alhamdulillahi, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kun ji mu da wato Hajiya Maryam Bauchi wacce muka tattauna da ita a wannan hira da muka yi da ita a kan Sanata Tawa da ta fito ta ma Sanata Raddi da kuma sauran mata wanda suke ganin su ma jarumai ne na Gurmaɗa, ta ce dai wai su shiga taitayin su. To a wannan lokaci Hajiya Maryam, inda hali ba mu sani ba ko Gurmaɗa ko wata barkudiya za ta fito, to za mu ƙara neman ki mu ji kuma me za ki ce idan mun ji shi sun fito, don na san ba za su ƙyale ki ba akan wannan radi da kika yi musu. To muna miki fatan alkhairi, Allah ba mu alkhairi, sai da safe. To na gode.
Kai ku bani kiɗan zaki uban sarakai. Duk inda ake a yanzu kakai. Garkuwancin dogonin mu babba.
Ƙarya ne ta ayi ta ba kai. Cikin halin ka babu jin kai. Ya Rabbi ya ƙara martabarka.
Garkuwancin dogoni mazaje.
Shi yasa taken ka mai mutane.
Garkuwancin dogonin mu babba. Garkuwancin don majijjige ne.
Shi dai tushe abin riko ne. Ya Rabbi ya ƙara martabarka.
Maryama Bauchi ke yaba ka. A fagen dambe a zo faga ka. Garkuwancin dogonin mu babba.
Na fi sani dai na gan na gaka.
Ashe?
Ribar noma a more kaka. Ya Rabbi ya ƙara martabarka.
Tafiya
Suke duka magauta. Dan baka da shiri da mai mugunta.
Garkuwancin dogonin mu babba. Sarkin dambe na ce ƙananan. Domin babu ya kai na ce ƙananan.
Ya Rabbi ya ƙara martabarka.
Sarari kure gudun dawakai.
Ba mai tafiya cikin su ba kai.
Garkuwancin dogonin mu babba. Garkuwancin domaje sarakai. A fagen dambe ka wuce su.
Ya Rabbi ya ƙara martabarka.
Kare kai ne mu je sarakai. Garkuwancin domin gaida kai mazaje. Garkuwancin dogonin mu babba. Ga ɗin 'yan dambe ya zo. Kai mu miƙe garkuwan mu ya zo.
Ya Rabbi ya ƙara martabarka.
Je a dawo sarki yana nan. Garkuwancin dotattaka a sannu. Garkuwancin dogonin mu babba. Kai ne dai kwada sun so sunki. Garkuwancin don mu mai mutane.
Me ya haɗa da musa da dusa. Ya Rabbi ya ƙara martabarka. Zaki kai ne kaɗai da doka. Ga dole ubangidan sinaki.
Garkuwancin dogonin
Ga kuɗi.
Kanan matashi.
Gwanin mu a dambe kun ji gashi.
Ya Rabbi ya ƙara martabarka.
Eh, Saraki a gaida mai matasa, garkuwancin dan mu gaida babba. Ai dole mu doka tamburan kaya, Rabbi ya ƙara ɗaukakar ka. Saraki a gaida mai mutane, garkuwancin dan mu gaida babba. Ai dole mu doka tamburan kaya, Rabbi ya ƙara ɗaukakar ka. Eh, da fari na sa Ubangiji na sarkin da ke da ɗaukaka. Garkuwancin domin gaida babba. Godiya a gare ka za mu ƙara domin ka ba mu mai maka. Taka ɗaiɗai mu je saraki. Shugaban mu fiyayyen halitta ɗan Aminatu kun ji mai duka. On top ɗin dambe garkuwa. Darajar su ne nake ta roƙo in yi waƙar gaban gaza. Saraki a gaida mai mutane. Garkuwancin dan mu gaida babba. Ai dole mu doka tamburin kaya, Rabbi ya ƙara ɗaukakar ka. Waƙar sarkin mu zana rera na dambe kun ji shakira. Garkuwancin domin gaida babba. Shakundin mai gidan matasa lallai ka dadda gagara. Taka ɗaiɗai mu je saraki. Ai dole na ɗaga muryata sannan na doka tambura. On top ɗin dambe garkuwa. Na faɗa kafi su ka wuce su garkuwancin dammu mai mutane. Saraki a gaida mai mutane. Garkuwancin dammu gaida babba. Ai dole mu doka tamburin kaya, Rabbi ya ƙara ɗaukakar ka. Na faɗa musu kai kaɗai kake zarce 'yan kambun baka. Garkuwancin domin gaida babba. Uwar zuma tashi inda ka zo sai sun shige ɗaka. Taka ɗaiɗai mu je saraki. Ya maka baiwa komai ka gama mallaka. On top ɗin dambe garkuwa. Garkuwancin dofage na dambe kai dai a saman kake saraki. Saraki a gaida mai mutane. Garkuwancin dan mu gaida babba. Ai dole mu doka tamburin kaya, Rabbi ya ƙara ɗaukakar ka. Tafki ka zarta tsallaka sai dai a tsaya kawai a hanga. Garkuwancin domin gaida babba. Ka jajirce kai mazantaka ka wuce ƙaryar dukka masu burga. Taka ɗaiɗai mu je saraki. To ga akushi garin ta yaya zance zan mori masu langa. Top ɗin dambe garkuwa. Garkuwa muna ta ma du'a'i ya Rabbi ya ƙara ɗaukakar ka. Saraki a gaida mai mutane. Garkuwancin dan mu gaida babba. Ai dole mu doka tamburin kaya, Rabbi ya ƙara ɗaukakar ka. Ruwan dare mai gama duniya ka isa ruwa yaro da babba. Garkuwancin domin gaida babba. Shaida kowa yake maka samsam ba ka riko da gaba. Taka ɗaiɗai mu je saraki. Damuwar wani naka ne ka maida kuma har yau ma baka bari ba. Top ɗin dambe garkuwa. Garkuwancin domina addu'a ya Allah ƙara martabarka. Saraki a gaida mai mutane. Garkuwancin dan mu gaida babba. Ai dole mu doka tamburin kaya, Rabbi ya ƙara ɗaukakar ka. Waye zai ce da shi gwanin mu mu ce ba shi ba zo ya koya. Garkuwancin domin gaida babba. Garkuwancin do on top yake a wurin 'yan dambe kunjiya. Taka ɗaiɗai mu je saraki. Kowa ya san akwai biyayya a gare ka gami da tarbiya. On top ɗin dambe garkuwa. Garkuwancin domina addu'a ya Rabbi ya ƙara ɗaukakar ka. Saraki a gaida mai mutane. Garkuwancin dan mu gaida babba. Ai dole mu doka tamburin kaya, Rabbi ya ƙara ɗaukakar ka. Saraki a gaida mai mutane. Garkuwancin dan mu gaida babba. Ai dole mu doka tamburin kaya, Rabbi ya ƙara ɗaukakar ka. Saraki a gaida mai mutane. Garkuwancin dan mu gaida babba. Ai dole mu doka tamburin kaya, Rabbi ya ƙara ɗaukakar ka.